In za a bi ta gaskiya, a cikin ministoci 46, 24 'yan arewa ne. Kuma tun da aka samu yancin kai har zuwa yau, ka je ka yi bincike, ba a taba samun wani gwamnati da manyan-manyan ma'aikatan gwamnati daga tsaro zuwa agriculture, wato noma, zuwa ilimi, zuwa lafiya, inda arewa ma ke da bukatu, suwa suke shugabancin wa'annan ma'aikatu? Kaga dai a ma'aikatan tsaro, babban ministan Muhammad Badaru Abubakar ba daga Badagry ba ya fito, dan Babura ne a jihar Jigawa. Ƙaramin minista fa, Bello Matawalle Maradun, ba daga Mushin ya fito ba, mutumin Maradun ne daga Zamfara. Waye ne ministan agriculture? Abubakar Kyari, ba daga mu ba a Ekiti ya fito ba, daga Mabar, arewacin Borno ya fito. Shi ƙaramin minista fa, Aliyu Sabi Abdullahi, daga Borgu ya fito, ba daga Bolo Odura ba ya fito. So wasu maganan ba ta tasiri. Ministan ilmi ba daga Akoko Edo ya fito ba, Tahir Mamman dan Adamawa ne. Ƙaramin minista fa, Dr. Sununu, Yusuf Sununu, mutumin Yawuri ne, ba mutumin Yewa ba ne. So daga ina wannan zancen ya taso kuma a
To, harka ta wato kiwon lafiya, musamman abin da ya shafi harkar mata da harkar yara, abu ne wanda ya zame mana wajibi. Matan nan dai iyayenmu ne, kuma su ne ake cewa iyayen gida. In babu su, gida ko gari ma kansa ya ɓaci. Haka yaran nan su ne iya shugabanni na gobe. Harkar tallafi, musamman haka da ta shafi kiwon lafiyar mata, abu ne wanda yake mun ɗauke shi ma da muhimmanci. Wannan shine dalilin da ya sa da muka zo muke ta ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun ba da haihuwa, wato dukkan mata masu juna biyu wanda suke zuwa asibitoci za su haihu, muna tabbatar da cewa mun ba su magunguna kyauta, da abin da ya kamata mu ba su muna yi, kuma tuni mun yi nisa akan wannan harka. Haka samar da magunguna da kulawa ga yara ƙanana marasa lafiya shi ma mun ɗauke shi da muhimmanci, kuma muna nan muna ta buɗe wato asibitoci na yara, kuma muna kai likitoci, muna sa gadaje, muna sa duka abubuwan na'urori wanda ya kamata. A yanzu ma mun fara fita daga cikin birni da kewaye, mun fara shiga wato karkara, ƙananan hukumomi. Mun ba da kwangiloli da yawa na wato faɗaɗa asibitoci, manya-manyan asibitoci na ƙananan hukumomi. Mun fara kai gadaje, mun fara kai da abin da ya kamata. Kuma insha Allahu za mu ci gaba da wannan domin mu kyautata masu mata da dukkan abin da ya kamata. Wannan ma yana ɗaya daga cikin wato abubuwa da muka fito da su, musamman tausaya ma yara, musamman masu wato ciwon amosanin jini wanda ake cewa sickles, da za ga yara da yawa suna wahala kuma na ta samun mace-mace akan irin wannan, wanda shine yasa yanzu na fito da wato gina asibitoci na yara ƙanana masu irin wannan cuta, domin gwamnati ta ɗauki nauyinsu ta tabbatar da an rage. Wanda dai za mu ci gaba insha Allah da kyautatawa mutane, musamman ta wannan fanni na kiwon lafiya da sauran abubuwa.
Kayayyaki. To babu wanda zai muku gadi, sai ku yi gadi da kanku. Kowa kuka gani yana taɓa waya, me za ku yi mashi? Ku kaɗa da shi, ku bige shi. ‘Yan banga, kuga mutum zai cire waya, ku harbe shi. Na ba ku dama, kowa zai taɓa transformer Ko waya ne, 'yan banga, 'yan sanda, vigilante, ku harbe su, barayi ne. Kowaye ni na daure muku gindi, kada kowa ya taba abin lantarkin gwamnati. Kowa ya taba, an yi haka hanyar Lafai, tun da muka kai bindiga har yanzu ba cire waya ba. To za mu kawo muku bindiga nan ku kare wayanku. Kowane shege ya taba waya, ku taba shi. Bayan haka, da suna Allah mai rahama mai jin kai, mutanen Gurara, SSG, za ka zo nan kusa saboda garinku ne nan.
SSG.
Ya ce ina so ya zama shi sakwara. Neman ku riƙe. Za mu buɗe wannan da sunan Allah don ya taimaka mutanen Gurara. Bismillahir rahmanir
Allahu Akbar.
Za mu tsaya. Baran je ba na rigimar nan. Eh, ku kunna switch daga can. Wannan abun waya, ciyaman na kansu. Wannan babu waya bai yi min ba. A yi block ɗin shi, tsakanin block a sa grill da za a gani daga waje. Kada ku sa block ya yi sama, amma a iron grill, ku cire babu waya, iron grill da za a gani daga waje, amma ba wannan block ɗin ba. Saboda yan gwangwan. Alhamdulillah, ga wuta ya zo Gurara. Salamu alaikum.
Ana ta neman ka.
SSG na shiga ce shi da sakwara.